Shi ne dalilin da ya sa na faɗa. A tunanina kuma za ka min kyakkyawan zato kamar da nake wa ɗan uwanka. Gani nake ko cutar da kai zan yi in ɗan uwanka yana wajen, to ba zan iya ba. Kamar kana wajen.
Gani nake son.
Eh?
Daga gani nake.
Daga gani nake tukun.
Gani nake kamar kai ne kuma ne mota ne ya hon ya haɗe da maganar ki.
Action.
A tunanina gani nake ko da zan cutar da kai, idan ɗan uwanka na wajen, ba zan iya cutar da kai ba kamar kana wajen ne.
Suleiman ya ce, na yi kuskure, na biye wa zuciya ina tunani mara tushe da kan gado. Kamal yana can ya ce, shi yasa na bibiye ka na gane ba ra'ayinka ba ne wannan ɗanyen aiki. Suleiman ya ce, ban gane ba. Mama tana nan ta ce, ba ra'ayinsa ba ne kamar yaya? Wannan ai sakarci ne, an faɗa masa ana zargi ne da aure. Dama can zaman da kake kenan da ita, shi yasa ka ce sai ka raba ɗan uwanka da gidan nan. Kamal ya ce, mama, ai da kin san yadda ni da tuni na bar gidansa saboda gyaruwar fahimtarsa. Antinki ta ce, ga shi dai ashe ba wani babban abu ba ne har an samu matsala irin wannan. Musa ya ce, dama wani lokacin haka Allah ke warware abu cikin hikimarsa, lokacin da kuma kai ya ɗau zafi sai ya warware shi, abin kuma ya zama alkhairi. Kamal ya ɗauka wayarsa ya yi magana ya ce, yauwa, eh ina ciki, ni kaɗai ne, baki da matsala, ki shigo. Mama tana zaune ta ce, wace ce? Rahama ta ce, wa ka kira mana?
Wa ka kira mana, Kamal?
Suleiman yana zaune ya ce, wace ce? Musa ya ce, mu tsaya mu gani mana. Anti ta ce, ko ni ma zan so dai mu ga wace ce. Sai ga Assalamu alaikum. Wata baƙuwa ta shigo.
Tauraruwa mai wutsiya.
Shigo mana, ƙaraso, ƙaraso.
Yallaɓai ya ce, me ya kawo ki, Tima? Tima ta ce, na'am.
Wanda kuke gani sunanta Kaska, rafi mai jini. Ita aikin ta kenan ta raba ma'aurata. Aikin ta kenan ta raba ma'aurata. Wallahi yanzu haka da ya Suleiman ya haɗa da ita, na tabbata ba za ta ɗauka ba. Saboda aikin ta ya ƙare. Saboda ita ta tabbata cewa ya Suleiman ya riga da ya saki Anti Rahama. Shi yasa na mata dabara. Na mata dabara, na mata waya, na ce lalle lalle na kwatanto mata gidan ta zo. Nuna mata za mu kwana da ita.
Musa ya ce, tabbas ni ma shaida ne. Suleiman sai da ya daina amfani da shawara ta ya koma sai dai nata. Kamal ya ce, shi ne yau na faɗa mata ina buƙatar kwana da ita. Na mata kwatancen gidan nan, gashi ta zo, ba ta san ni ƙanin Suleiman ba ne. Tima ta ce, wallahi sharri zai mun, sharri yake. Suleiman ya ce, munafuka, Allah ya tona asirinki, sai ki fita ki bar min guri. Mama ta ce, ke dai algunguma ce, kuma ba za ki ga lau ba idan har za ki kasance mai raba sunnar ma'aiki. Kina Anti Bintu ta ce, gara dai ki yi wa kanki faɗa tun wuri. Tima ta fashe da kuka ta tsugunna tana cewa, ki yafe, ki yafe min, da Allah ki yafe min. Suleiman, kamar Yallaɓai ya ce miki ki yafe min, dokin zuciya na hau. Rahama ta ce, wannan ya warware komai, sai dai da sharaɗi ba za mu sake rayuwa irin haka ba.
Ba komai, wannan ya wuce. Amma akwai sharaɗi, ba za mu sake rayuwa irin wannan ba.
Ya ce, na miki alƙawari ki amsa min yadda, ki min alƙawari, na miki alƙawari kuma ki amsa min na dawo da ke domin mu ci gaba da rayuwar auren mu. Za ki ɗan ɗaga kai ki ɗan jira. Sai kowa ya ce alhamdulillahi.
Sallu ala nabiyil
An kawo su bani ta an dawo da ita.
Gyara ne. Kin lashe.
Cire kayan ka.
Kin lashe wannan munin Naziru ya ce a haɗa ma.
Da saura ba.
Cif! Naziru ya ce za a haɗa ma kuɗin ta gude yanzu
Ba jira, ya mana.
Kana kai ma kuɗi a banki ga wa ɗan samu wata ma ya. A haɗa ma kuɗin ka cicicif.
Ga Mustapha na a cikin ki.
Na baka tashi ko?
Ga yana bakin ƙofa ya ce.
Wannan inda
Zo nan da kake da.
Yawa balle na sama.
Na? Sai ku fita.
Ka sa mana ruwan nan ta bulbula.
Ba shi ba mi masa ba.
Hafsa! Ba a gama ba.
Ba.
Ba sa shi.
Sashi wallahi ko juye shi a botiki yanzu in wanka.
Ba shi da
Mutum ma ta aiki.